رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna rana Alhamis, 7 ga watan Ramadan, 8 ko? Jiya ne 7?
8.
8 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya daidai da 30 ga wata ko? 30 ga watan uku, shekara ta 2023 a kalanda ta miladiya. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Aliyu bin Abi Talib da ke unguwar Hausawa Layout cikin birnin Kano. Wannan shine darasinmu na 8. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon karanta daidai da bayanin ma'ana daidai, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da yake so kuma yarda da shi. A jiya mun ji irin yadda Annabi Zakariya ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki tare da kulawa da laduba na yadda ake roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Babu shakka mun san cewa ita addu'a ibada ce. Hasali ma Alƙur'ani shi ya ambace ta da haka, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce ita ce ma ibada, domin ita ce ƙashin bayan dukkanin ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ni kuma na yi alkawari zan amsa muku. Lallai waɗanda suke yin girman kai, sai ya ce an ibadati, daga ibadata, daga bautata, wato yin addu'a, da sannu za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Imam Tirmidhi ya ce addu'a huwa ibada. Addu'a ita ce ibada. Ba wai dan ita ce ibada ga baki ɗaya ba, sai dan cewa ita ce mafi mahimmanci a dukkanin ibadun da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta wa bayinsa. Addu'a ita ce mafi mahimmanci, domin akwai nuni zuwa bawa ya yadda cewa shi bawan ne, da kuma sallama wa Allah a matsayinsa na Allah ne, wanda kuma wannan shine tsantsar ibada. Domin ibada a gurin malamai, a gurin Laraba, idan suka ce ibada shine at-tadallul wal khuzu, kaskantar da kai da nuna cewa kai ba kowan kowa ba ne lillahi subhanahu wata'ala, ga Allah madaukakin sarki, hubban wa ta'ziman, gami da soyayya da kuma girmamawa. Wannan shine ibada. Dan haka ita kuma addu'a ta kunshe wannan at-tazallul din wal khuzu din, kaskantar da kai da jin cewa kai ba kowan kowa ba ne yayin da kake roƙon Allah madaukakin sarki. To kasancewar ita addu'a ibada ce, ba a barka ka yi ta yadda kake so ba. Shi yasa shari'a ta koyar da ya ake yin addu'a, yadda ta koyar da yadda ake yin kowace ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya karantar da kowace ibada ga yadda ake yin ta, to haka ya koyar da addu'a ma ga yadda ake yin ta. Ya karantar da yadda ake addu'a, ya karantar da luduban addu'a, ya gaya mana sharuɗan karɓar addu'a, ya gaya mana irin nau'in addu'o'in ma da za mu yi yayin da muke so mu yi addu'a a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To babu shakka Annabi Zakariya ya yi mana irin wannan karantarwar, ya nuna Wasu laduba daga cikin ladubai na addu'a yayin da bawa yake so ya roƙi wani abu a gurin Allah. Domin kun ga sai da ya bi matakai daban-daban da sifa daban-daban kamar yadda muka ambata a jiya. Ya ce, Rabbi inni wa hana al'azumi minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Wannan shine addu'ar da Annabi Zakariya yi, wanda kuma idan ban manta ba jiya gaba-gaba mun yi bayanin irin laduban da za mu fahimta daga cikin addu'ar Annabi Zakariya da ake so mutum ya siffanti da su ya yi su. A ƙarshen addu'ar Annabi Zakariya ya faɗi dalilin da isa yake buri, yake fata, yake roƙon Allah maɗaukakin yana roƙon ɗa domin yana ƙyashin zai bar wani abu na daga dukiya ba shi da mai gado sai ‘yan uwansa magada su za su cinye gado ba. Domin wannan ba ɗabi'a ba ce, ba sifa ba ce, ba hali ba ne na annabawa. Babu wannan. Ba yana tunanin cewa zai bar dukiya ba ne gashi ba shi da ‘yan uwansa ne za su gaje shi. Ba wannan yake tunani ba. Hasali ma Annabi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana najjar ne, kafinta ne. Yana cin ne da gumin hannunsa. Ba wani mutum ne wanda ya tara dukiya ba, wani hamshakin mai kuɗi ko abin da ya kama da wannan, ballantana har ya kyashin wanda za su gaje shi. Ya faɗi dalilin da isa yake roƙon Allah ya bashi ɗa, domin ya kalli duk waɗanda za su zama magadansa a bayansa, wanda za su iya hawa kujerarsa ba za su iya riƙewa ba. Ma'ana ya kalli cewa ba wanda zai ci gaba da da'awa kamar yadda yake yi, ba wanda zai ci gaba da karantarwa kamar yadda yake yi, ba wanda zai ci gaba da wa'azantar da bani Isra'ila kamar yadda yake yi, ba wanda yake yi. Ya kalli cewa ba wanda yake iya zai yi. To don haka hatta ɗansa da ya roƙa ya ce Allah ya bashi ɗa, ai sai da ya faɗi abubuwan da ɗan zai siffanta da shi. Har sai da ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki abubuwan da Allah zai hore ma ɗan, domin shi ne zai cancanci ya halifance shi a bayansa. Ya roƙi cewa ɗan nan ya risuni, ya ce ya gaje ni a fagen annabta da ilimi. Wa daga cikin gidan Annabi Yaƙub, ya gaje su a fagen annabta, ya gaje su a fagen ilimi da da'a. Dan sai ya rufe da waje Allahu rabbi radiya, Allah ka sanya shi ya zama radiyan ay mardiyan, abin yarda. Ya zama abin yarda. Ina ma'anar abin yarda? Ya zama yardajje a gurin Allah Maɗaukakin sarki, ya zama kuma yardajje a gurin mutane. Kaga duk wannan ya roƙa masa wasu sifofi ne wanda zai halifance shi haka ya kamata ya zama, haka ya kamata ya samu wannan sifofin. Don haka dai wannan addu'a da shi Annabi Zakariya ya yi ta Allah ya ba wa ɗansa annabi, ita ce dai irin addu'ar da Annabi Musa ya yi, Allah ya mai da ɗan uwansa matsayin annabi manzo tare da shi. Waj'alni waziran min ahli Haruna aki. Allah ka sanya wanda zai karfafe ni, zai zama waziri na mai taimako na akan wannan harka ta da'awa, ya zama daga cikin dangi na ne, kuma so samu ya zama Haruna ɗan uwana, shi Allah ya ba wannan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki duk da Annabi Musa ya gama addu'o'insa, Allah ya ce mun baka duk abin da ka roƙa ya Musa. Mun baka.
Aka maida Annabi Harun ɗin ya zama annabi kuma manzo tare da Annabi Musa. Allah ya aiko su tare su biyu. Shi yasa Nana Aisha take cewa babu wani ɗan uwa da ya amfana wa ɗan uwansa wani abin amfani sama da amfanin da Annabi Musa ya yi wa ɗan uwansa Annabi Harun. Domin shi sukutun annabta ya roƙa mar a gurin Allah, kuma Allah ya amsa ya bashi. Duk abin da zaka ba wani ɗan uwanka yanzu ba za ka iya bashi annabta ba, ba za ka iya roƙa masa annabta ba domin an kulle ƙofa. Sannan duk abin da za ka roƙa masa ko kuma za ka ɗauka ka bashi, ba za ka bashi abin da ya kai annabta ba. Yasa ta ce babu wani mutum da ya amfana wa ɗan uwansa irin amfanin da Annabi Musa yi wa ɗan uwansa Annabi Harun. To wannan addu'a da Annabi Zakariya ya yi ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin surata Ali Imran cewa hunalika da Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya ya roƙi Ubangijinsa ya ce, ya Ubangiji, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ka bani kyauta daga gare ka, kyauta na zuriya wadda take tayyiba. Kun ga sai ya ce zuriya tayyiba. Ba kawai yana roƙon ɗa ba ne, Allah ba ni ɗa, Allah ba ni ɗa. A'a, sai da ya roƙi ga irin nau'in ɗan da yake so. Domin in kowane irin ɗa za a baka, sai ka zo kana yin da na sanin wannan ɗan ina ma ban same shi ba. Domin bai zame maka sanyin idaniya wanda zai kwantar ma da hankali ka ji daɗin cewa kana da ɗa ba. Shi yasa ya ce zurriyatan, sai ya ce ba, ɗa na gari wanda zai kiyaye haƙƙi na matsayinsa na ɗa, wanda za ka yi alfahari da shi a matsayinsa na ɗa, ba wanda za ka yi tir da shi ba a matsayinsa na ɗa. Shi yasa idan za ka roƙi Allah ɗa, abu ne mai kyau, babu laifi. Annabawan Allah ma gashi sun roƙi ɗa domin ɗa ni'ima ne. To idan za ka roƙa, roƙi wanda yake nagari. Allah ya baka ɗan kuma ya baka nagari. Ubangijin da ya amsa ma ya iya baka ɗan ba zai gaza kuma ya mai da shi nagari ba. Don haka yayin da za ka roƙe shi, roƙe shi ɗan kuma ya zama na nagari. Ya zama na nagari. Don haka shi kullum ɗa ba wai sai ka bambance ga irin nau'in wanda kake so ba. Namiji kake so ko mace kake so, ba sai ka ban, a'a, wannan ba shine muhimmi ba. In Allah ya baka ɗan, muhimmin ya baka nagari, sawa'un namijin ne ko kuma mace ne, shine muhimmi. Amma ka yi tunanin cewa a'a, ni namiji nake so saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, za ga cewa a'a, nawa ne Allah Maɗaukakin sarki yake ba su ‘ya'ya mata, ya ba su ‘ya'ya maza, amma su fi alfahari da jin daɗi da kwanciyar hankali da ‘ya'yansu mata sama da maza. Nawa ne Allah bai ba su ‘ya'ya maza ba, bai ba su namiji ko ɗaya ba, ya ba su ‘ya'ya mata, amma ‘ya'ya matan su riƙe su riƙon da ko da mazan ne ba za su riƙe su sama da haka ba. Don haka shi a ɗa ba wai mace ko namiji shine muhimmi ba, a'a, nagartar ɗan ya zama ɗa nagari wanda za ka yi alfahari da shi a matsayin ɗa a duniyarka, kuma ka yi alfahari da shi a matsayin ɗa a lahirarka. Shi yake fata. Yanzu mahaifiyar na Maryam, ai burinta da buƙatarta ta haifi ɗa namiji, har shi ya sa ma ta yi bakancin cewa in ta haifa ɗin za ta sallama shi ga ɗakin Allah, ya zama mai hidima ga ɗakin Allah. Amma sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya dubi ya ba ta mace ya fi alkhairi gare ta. Sai gashi ya ba ta Nana Maryam. Nana Maryam maza 100,000 nawa tafi. Tafi su daraja, tafi su kusanci da Allah, tafi su komai da komai.
Sai ga ta Allah ya ba ta ‘ya mace wanda wannan ‘ya macen ta zama abin alfahari a gare ta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mazaje da yawa sun cika, za a siffanta su da cika cewa ba su da makusa ko ta ina, amma a mata ba a samu matan da suka cika komai da komai ba sai Asiya matar Fir'auna, sai Maryam binti Imran. Ka duba irin yabo da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi mata. Wannan kuma ya ishi mahaifiyarta alfahari, yau gashi labarinta ake karantawa a cikin Alkur'ani saboda albarkacin ‘yarta na Maryamu da kuma jikanta Annabi Isa. Tare da cewa ita a daraja ba ta kai su ba, amma ta zo ta haifi waɗanda suke masu daraja wanda dalilinsu Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarinta a cikin Alkur'ani. To sai ya rufe da cewa innaka sami'ud du'a, lallai kai Allah sami'ud du'a, mai jin addu'a ne. Ji a nan ba ana nufin iya ji kawai da muka sani ba, a'a, mai sauraron addu'a ne, mai karɓar addu'a ne, mai karɓa wa bawansa addu'a ne. Hakanan kuma ita ce dai addu'ar Allah ya hakaito mana a cikin suratul anbiya, wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Allah ya ce ga Annabi Zakariya yayin da ya roƙi ubangijinsa ya ce rabbi la tazarni fardan, ya Ubangiji kar ka banni ni kadai ba ɗa, kar ka banni ni kadai ba magaji akan wannan hanya tawa, wa anta khairul warisin, Allah kai ne mafi alherin magada. Allah ka gadan min da ɗa wanda zai ci gaba da ɗorawa da abin da nake kai na da'awa. To waɗannan gurare guda uku ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya hakaito mana irin addu'a da Annabi Zakariya ya yi. Babu shakka kuma dukkanin a waɗannan addu'o'i ga baki ɗaya guda uku ko guri uku da Allah ya hakaito akwai karantarwa ta ladabi da kuma yadda ake yin a addu'a. Shi yasa za a ga cewa Allah ya amsa masa. Allah ya amsawa Annabi Zakariya take. To wannan amsawa da Allah ya yi masa, to shine gabar da za mu tashi yau insha Allahu ta'ala. Shine faɗin Allah, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulam ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Na'am. To lokacin da Annabi Zakariya ya yi wannan addu'a, sai Allah Maɗaukakin sarki take ya amsa masa. Sai Allah ya ce, ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Lallai ne muna yi maka bishara da samun ɗa wanda wannan ɗan namiji ne kuma sunansa ma Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu sanya wa wani daga cikin bayanmu wannan suna ba kafin wannan ɗa annabi Yahaya. To a nan faɗinsa ya Zakariya, zahirin ayar zaka ga kai tsaye kamar Allah Maɗaukakin sarki shine ya kira ga annabi Zakariya. To amma sai ka koma cikin surata Ali Imran zaka ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mala'iku ne su yi wa annabi Zakariya wannan bishara. Domin a cikin surata Ali Imran sai ya ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Sai ya gwada cewa mala'iku ne bisa umarnin Allah suka isar da wannan bushara zuwa ga annabi Yahaya. To a nan da Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka, kamar Allah ya jingina abin gare shi saboda bisa umarninsa ne aka yi bushara din, cewa muna yi maka bushara da samun ɗa wanda sunansa Yahaya. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa wannan yana nuni zuwa halaccin sanya wa ɗa suna tun kafin ma a kai ga samun cikinsa, ballantana a kai ga samun a haife shi. Domin gashi lokacin da Allah yake bisharar, lokacin kuma yake sanar da suna. Sannan abu na biyu, faɗin salam na ja'allahu min qablu samiya, cewa ba mu sanya wa wani ɗa suna kafinsa ba, irin wannan suna. Ba mu sanya wa wani irin wannan sunan kafin annabi Yahaya ba. Wannan daraja ce ga annabi Yahaya, cewa na farko Allah ne ya raɗa masa suna. Allah bai bar iyayensa su raɗa masa suna ba, da kansa ya raɗa masa suna. Sannan na biyu, kafin haihuwarsa dukkanin waɗanda suka rayu a ban ƙasa ba a taɓa sawa wani irin wannan sunan na Yahaya ba. Daga kansa farau, duk wanda ka gani Yahaya bayansa, to bayansa aka sa masa, amma kafinsa ba a sanya wannan sunan ba. Shi yasa ya ce lam naj'al lahu min qablu samiya. A Ali Imran mala'iku su suka kira shi suka yi masa wannan bishara. A daidai lokacin da suka yi masa bisharar, ya tsaya yana tsaye yana sallah a cikin ɗakinsa na ibada, shine mihrabi. Suka ce da shi annallaha yubashshiruka bi Yahya, lalle Allah ya ne maka bishara da cewa zaka haifi ɗa shine Yahaya, wanda wannan ɗan musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gasgatawa ne da kalma daga Allah shine Annabi Isa. Wato wannan ɗan yana tabbatar da gaskiyar annabta da manzanci na Annabi Isa. Wasu kuma suka ce a'a, zai rayu a shari'a ne, shari'ar da aka ba wa Annabi Isa. To menene dalilin da Allah yake kiran Annabi Isa da kalimatullah ko kalimatun min Allah? Suka ce saboda Allah ya halicci Annabi Isa ta hanyar faɗinsa kun fayakun, kawai kasance zama Isa, sai Annabi Isa ya zama Annabi Isa. Shi yasa ya ce inna matsala Isa inda Allahi Kamasali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Lallai kwatankwacin Annabi Isa a gurin Allah kamar kwatankwacin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi min turabin, daga ƙasa, daga turɓaya, summa qala lahu kun fayakun, sannan ya ce da shi kasance, ya kasance. Da haka shi yasa ake ce masa kalimatun min Allah. Wasu kuma sun ce saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mu'jiza, yakan warkar da kutare da izinin Allah, yakan warkar da makafi da izinin Allah, kai yakan tashi matacce ma da izinin Allah. Shi yasa ake ce masa kalimatun min Allah. Wasu kuma sun ce na wa ruhun minhu kuma ai daban. Ruhun minhu rai ne daga Allah, Allah ne busa masa rai da kansa, shi yasa ake ce masa ruhun min. Akwai kuma wanda suke cewa ana ce masa ruhun min saboda shi ma yana tashin matacce, mutum ya mutu ya tashe shi da izinin Allah, Allah ya dawo masa da ruhinsa da izinin Allah. Akwai kuma wanda suke ganin cewa ana ce masa kalimatun min Allah saboda yanayin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da uwa ba uba, wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Don haka dai nan da ya ce musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gazgatawa ne da kalma daga Allah, shine mai gazgatawa da shari'a ta Annabi Isa, mai tabbatar da gaskiyar annabta da manzanci na Annabi Isa, wa sayyidan, kuma shugaba ne, wa hasuran, sannan gashi hasuran. Abinda ake nufin hasuran shine mamnu min alfawahish, wanda Allah ya tsare daga fadawa dukkanin wata alfasha, domin asalin ihsan shine alman. Da haka yayin da aka ce hasuran ana nufin mamnu'un min alfawahish, wanda aka hana fadawa dukkanin wani aiki wanda yake na alfasha. Akwai wanda suka ce kuma hasuran wanda ba shi da wata buƙata da mata. Wa nabiyan, kuma gashi annabi, minas salihin, daga cikin salihan bayi. Don haka a nan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da an amsa addu'a Annabi Zakariya, sannan kuma ga waɗanda Allah ya turo suka yi masa bishara na cewa an amsa addu'ar tasa. A cikin Suratul Anbiya da yayi addu'a sai Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Yace lokacin da Annabi Zakariya ya kirayi ubangijinsa ya ce rabbi la tadharni fardan, ya Ubangiji kar ka banni ni kadai ba magaji, wa anta khairul warisin, Allah kai ne mafi alherin magada. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wannan fa'un din littaqi, ma'ana take sai Allah madaukakin sarki ya amsa masa. Allah ya ce wa wahabna lahu Yahaya, muka bashi da shine Annabi Yahaya. To kada mu manta cewa shi da kansa yana cewa gashi ya kai munzalin tsufa, ga matarsa kuma a lokacin da take ƙuruciyarta ma tana da larura ta rashin haihuwa, aƙira ce, aƙima ce, ba ta haihuwa. Sannan kuma gashi ba da ba ta haihuwa, gashi ta kai shekarun tsufa wanda ko da haihuwar take ta wuce shekarun haihuwa. Kaga illa biyu kenan. Na farko dama a halittarta tana da larurar rashin haihuwa, tana da ƙuruciyarta ma bata taɓa haihuwa ba. Sannan na biyu kuma gashi ta kai munzalin tsufan da ko da a ce tana haihuwa a yanayin halittar ta asali, to ta je lokacin da ta daina haihuwa. Domin a al'adatan wanda ya kai irin shekaru irin nata daga cikin mata ba sa haihuwa, al'ada ma ta gama ɗauke musu, ba magana haihuwa. Amma sai Allah ya ce wa aslahana lahu zauja, sai muka gyara masa matar tasa. Shine malaman tafsiri suke ce sai ga ta haila ta zo mata, an mata sayin ɗin cewa Allah ya amsa addu'ar mijinta, yanzu fa za ta iya haihuwa. Kun ga a lokaci ɗaya aiki biyu Allah ya yi, ya gyara ta daga rashin haihuwa ta dawo mai haihuwa, sannan kuma ya ƙaddara ya ba ta haihuwa a shekarun da ta wuce haihuwa. In banda Allah wa zai wannan? Allah bisa tsarinsa ya tsara cewa ga lokacin da mace za ta fara haihuwa, ga lokacin daina haihuwarta. Allah kuma ya tsara in dai mace a kima ce, a asalin halittar ta bakarara ce, to za ka samu cewa ba za ta taɓa haihuwa ba. Don haka zaman mace bakarara ya sa ba za ta haihu ba. Don haka sababin abin da ya hana ta haihuwa kasancewar larurar da take da ita ta rashin haihuwa. Sannan sababin da ya sa ba za ta haihu ba shine ta wuce shekarun haihuwa. Kamar yadda muka faɗa, shi Allah idan ya tashi zai abinsa ba sai ya bi sababi ba. Kai ɗan adam shine duk abin da za ka yi sai ka bi sababinsa sannan abin ya yi. Amma shi Allah da yake shine musabbibul asbab, tsallake sababin yake ya kasantar da abin duk sanda yake so. To anan sai tsallake wannan sababi, sai gyara ta ta dawo mai haihuwa, sannan kuma ta haihu a shekarun da ta wuce haihuwa. Shine fastajabna lahu wa Hamna lahu Yahya wa asnana lahu zauja. Wannan suna na Annabi Yahaya da Allah ya ambace shi Yahaya, ma'anarsa shine mai rayuwa. Sai malamai suka ce suna ne da Annabi Yahayan ya cika sunan nasa, domin dama shi suna yakan iya dacewa da wanda aka sama suna. Shi yasa ake so suna a raɗawa ɗa suna mai kyau, domin idan suna ne mai kyau sai ya zama fa'alul hasan ne, sai a dace ya iya cin wannan sunan, ya iya cin wannan abu mai kyan ya siffanti da shi. Shi yasa shari'a ta hana a sa mummunan suna, domin kada munin wannan sunan ya yi tasiri ga wannan ɗan da aka sa ma sunan, ya zama wannan mummunan abin ya siffanti da shi. Kama duk wanda za a sa wa suna mai kyau zaka ga ana sawa ne don fata, kyakkyawan fata ya kasance da shi da wannan suna. Fata ake mar gurin sanya masa wannan sunan don ya siffanti da wannan abu mai kyau ɗin. Fata ne. Amma idan Allah ya sa wa bawa suna, idan Allah ya sanya wa abu suna, to wannan sunan, wannan bawan ko wannan abin zaka ga ya siffantu 100% da wannan suna. Su mutane suna sawa mutum suna domin kyakkyawan fata. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki yana sanya wa bawa suna, in ya sa masa suna to tabbas sai ya siffantu da wannan abin da Allah ya siffanta shi da shi a wannan suna. To Annabi Yahaya sai Allah ya raya shi rayuwa gwargwadon yadda Allah ya so ya rayu kafin a ɗauke rayuwarsa ya koma ga Allah. Ya zama da ya yi hayatun hissiya badaniya, rayuwa wadda take rayuwa da ake gani, kuma ya rayu da jikinsa gashi yana rayu, ya ci sunan nasa Yahaya ɗin. Sannan Allah ya raya shi hayatun ma'anawiya, Rayuwa wadda take ta ma'ana, wato Allah ya raya zuciyarsa, hayatul qalbi bil wahyi wal ilm, ya raya zuciyarsa da wahayi da ilimi, har shi yasa ma Allah yake cewa ya Yahaya kuzul kitaba bi quwwa. Sannan kuma Allah ya raya shi hayatul barzakiya, rayuwa ta kabari, domin ya mutu ne fi sabilillah, an kashe shi ne dan akan hanyar Allah, dan kare addinin Allah. An kashe shi ne akan hanyar Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un walakin la tash'urun. Akwai kuma inda ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Cewa kada waɗanda aka kashe akan tafarkin Allah ku zaci cewa sun mutu shikenan. A'a, rayayyu ne, sai dai cewa ku ne ba ku sani ba. A'a, rayayyu ne a gurin ubangijinsu, yurzaquna, ana azarta su. Shine hadisi ya zo cewa rayukan shahidai ana sanya su a bakunan wasu tsuntsaye suna shawagi da su a cikin aljanna. Rayukan suna shan ni'ima irin ta aljanna, suna jin su a raye ba a mace ba. Ya zo a cikin hadisi cewa lokacin da Abdullahi Abu Jabir ya yi shahada a yaƙi na Uhud, ɗansa Jabir ya shiga damuwa. Ganin damuwar da yake yi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi ya ce, ya Jabir, Allah maɗaukakin sarki bai taɓa zance da wani bawansa ba illa min wara'i hijab, sai akwai hijabi tsakaninsa da shi. Amma wa kallama Allah abaka kifahan, Allah ya yi zance da mahaifinka babu wannan hijabin, shi da Allah, Allah yana ganinsa yana ganin Allah. Sai Allah ya ce da shi, ya abdi tamanni, ya kai bawa da ya kai buri. Ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka ka ƙara mai da ni duniya domin in je in ƙara yaƙi don kare addininka, in mutu akan tafarkinka, domin in ƙara samun daraja sama da darajar da nake da ita a yanzu. Allah ya ce, ai na riga ne alƙawari cewa duk wanda ya riga ya mutu to ba zai ƙara koma ba sai kuma tashi kiyama. Sai ya ce, to ya Ubangiji, ka sanar da na bayana wanda na bari a duniya, Allah ka sanar da su irin ni'imar da ka ba mu mu a matsayinmu na shahidai, wanda muka mutu akan tafarkinka, wanda aka kashe mu akan tafarkinka. Shine Allah ya saukar da wannan ayar, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Fi farihina bima atahum Allahu min fadlihi. Suna masu farin ciki da abin da Allah ya ba su daga falalarsa, sannan suna yin bishara da wanda ba su riske su ba, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa babu wani tsoro ba kuma za su yi bakin ciki ba. Kar su yarda cewa idan sun mutu gurin ɗaukaka addinin Allah cewa wannan shikenan sun mutu kamar irin ordinary mutuwa ta kowa. A mutuwarsu special mutuwa ce, mutuwa ce sun mutu amma kuma suna ci gaba da rayuwa, wata irin rayuwa a gurin ubangijinsu. To shi yasa Allah ya kaddara Annabi Yahaya kashe shi akai, kamar yadda nan gaba za mu faɗi tarihin yadda aka kashe shi. Kashe shi akai akan tafarkin Allah. Don haka yadda ya ci sunan nasa na Yahaya ɗin, ya zama na Allah ya ci gaba da raya shi rayuwa ta barzakhu. Don haka Annabi Yahaya Sanya masa wannan sunan daraja ne gare shi. A ce Allah maɗaukakin sarki da kansa shi ya raɗa masa suna. Su biyu ne a lokaci guda suka yi zamani guda, duk suna da wannan darajar a gurin Allah. Allah da kansa ya raɗa musu suna. Shi annabi Yahaya da Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi Yahaya a bi gulam ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiya. Sai annabi Isa ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Yayin da Allah yake wa Nana Maryamu bishara da samun annabi Isa, sai ya ambace shi da Isa ibn Maryam. Allah shi ya sa masa suna Isa ibn Maryam. Sai Allah ya ce lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu sanya wa wani wannan sunan kafin sa ba, ai lam yusammi qablahu ahadun bi hadha al-ism. Wannan shine abin da Ibn Abbas ya fassara da Ikrima da Qatada bin Di'ama da Isma'il As-Suddi Al-Kabir da kuma jumhurin malaman tafsiri. Akwai malaman da suke cewa ai lam naj'al lahu shabihan wala masinan wala naziran, ba mai san ba mu halicci wani wanda yake kwatankwacinsa wanda ya kamanceceniya da shi ba, ko kuma wanda yake kininsa wanda ya daidai da shi ba. Suka ce ana nufin ta fuskar irin yadda aka halicce shi, ma'ana Allah ya fitar da shi daga jikin tsofaffin da sun yanke ƙauna da samun ɗa, ko kuma sun kai shekarun da adatan ba a haihuwa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da shi daga nan. To lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka yi bishara ga annabi Zakariya na samun ɗa annabi Yahaya, sai Zakariya kuma ya koma ya ce da Allah, qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqira wa qad balagtu min al-kibari itiya. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, ai kaifa yakunu li gulamin, ya zan samu ɗa, ta ya zan samu ɗa, wa kanat imra'ati aqira, alhalin matata bakarara ce, a kima ce, ba ta haihuwa a lokacin da take ƙuruciyarta maballantana yanzu kuma ga tsufa ya kama ta, ta wuce shekarun haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibar itiya, ni kuma gashi shekaru tsufa ya kai min ƙololuwar tsufa, dan na riga na bushe na yamutse, tsufa ya nuna ni, wanda mai shekaru irin nawa adatan baya iya haihuwa, ta ya zan samu kuma ɗa? Sai malamai suka ce wannan istifham ne litta'ajjub, kamar tambaya ce amma ta mamaki, wato yana mamaki irin wannan iko da Allah zai nuna, tare da cewa ya gamsu ya yarda cewa Allah Maɗaukakin sarki ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan dukkanin komai, yana da ikon da zai yi, amma yana tambaya ne ta ina Allah zai yi wannan abin, tunda dai gashi adatan ga wasu mawane, ga wasu abubuwa da za su hana haihuwa, to ta yaya Allah zai bullo da haihuwa? Ta yaya Allah zai bullo da haihuwa? Domin dai yana tunanin to shin Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi haihuwan ne ta hanyar wannan matar tasa wadda ta kai munzalin tsufa kuma ga ta bakarara? Sai ya zamana wani wato abu ne daga cikin kawariqul adat, karama ce, mu'jiza ce daga cikin mu'jizozi da Allah zai nuna. Ko kuma Allah yana nufin zai ba shi ɗa ne ta wata matar daban wadda take ita shekarunta dama lafiya take, za ta iya haihuwa kuma shekarunta bata wuce shekarun haihuwa ba, ma'ana Allah zai umarce shi yayi wani auren ne don ya ba shi ɗa.
Ko kuma Allah zai gyara su su biyun ne, da shi da ita? Shi duk tsufan nasa Allah ya bashi damar haihuwar, ita ma duk tsufanta da kuma rashin lafiyarta Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta damar ta haihu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa shi dama namiji duk tsufansa haihuwa ba ta tafiya daga gare shi. Matuƙar dai zai iya kusanta iyalinsa to zai iya samun haihuwa. Shi namiji ba shi da wani shekaru da za a ce ba zai iya samun haihuwa ba. Illa kawai galibi wanda ya shekaru baya samun haihuwa. Adatan an fi ganin haka, amma ba dan cewa namiji yana da wasu shekaru da ba zai iya haihuwa ba. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi magana, maganan matar yayi wa aslahna lahu zawja. Matar aka gyara ta yadda za ta iya ɗaukan haihuwa. Shi ko dama namiji zai iya ɗaukan haihuwa. Shi namiji dama zai iya ɗaukan haihuwa. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki da Annabi Zakariya ya faɗi wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'iku suka ba shi amsa. To irin wannan dama yakan faru, zai iya kasancewa ma ala sabilit ta'ajjub ɗin. Kasan idan mutum aka ba shi wani abu, aka gaya masa wani abu da ya burge shi, ya ba shi sha'awa, ya ba shi farin ciki, farin cikin yakan iya sawa ya ringa maimaita abin. Wato kamar yana cewa ikon Allah, yanzu ga mata ta dafa akira ce, ga ta ta tsufa, ni ma ɗin kuma gashi sai da na kai wannan shekarun Allah zai bani ɗa, yanzu ni zan haifu ɗa ina wannan shekarun. Wato wai wannan maimaitawa ya ringa yi ala sabilit ta'addum, yana mamaki, yana ƙara sanin, yana ƙara girmama Allah da kuma yarda da Allah akan zai yi haka. Wanda kuma dama ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya san Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Amma lokacin da aka zo aka yi masa bishara akan zai samu ɗa, shine Annabi Ishaq, sai da ya ce abashartumuni ala an massani al-kibar fa bima tubashshirun. Yanzu ka yi mun bishara da ɗa, ɗa fa sai da girma ya gama kama ni. To ta yaya kuwa wannan bisharar za ta yi? Ta yaya zan samu ɗa alhalin sabuban samun ɗan duk babu su, matata ta riga ta tsufa? Ba yana faɗa ba ne ko yana tambaya dan yana ganin Allah ba zai iya ba ko Allah ba zai ba, sai saboda ta'ajjubi, saboda mamaki da kuma farin cikin samun hakan. Shi yasa ita kanta mata Annabi Ibrahim, lokacin da mala'iku suka yi wa Annabi Ibrahim bishara ta zai samu ɗa, tana tsaye tana ji wannan bishara, fa zahikat, sai ta yi dariya. Suka ce ta yi dariya ne saboda murna na cewa gashi an yi wa mijinta bishara zai samu ɗa ta hanyarta, wanda ta kai munzalin shekarun tsufa ba ta samu ɗa ba har ta yanke ƙauna da samun haihuwa. Shi yasa Allah ya ce wa mra'atuhu qa'imatun fa dhahikat. Matarsa tana tsaye tana jin wannan sai ta yi dariya saboda murna. Akwai malaman da suka ce fa dhahikat kawai sai ji ta al'ada ta zo mata, domin Larabawa sukan kira al'ada da adhahik, ma'ana an ba ta sign ɗin cewa to fa yanzu zaki iya haihuwa. Allah ya ce fa basharnaha, sai muka yi mata bishara bi Ishaq, cewa za ta haifi Annabi Ishaq. Ba ma shi kaɗai ba, wa min wara Ishaq Yaqub, shi kansa ɗan nata Ishaq ɗin zai kai munzalin girma har ya aure, har shi ma ya haifi ɗa, jikanta kenan, shi ma shine Yaqub. Amma duk da yake ɗan adam, ƙalar sai ta ce ya wailata, Ta ce kai tona a alidu, yanzu ni ce zan haihu. Ba wai tana ganin Allah ba zai iya ba, a'a, irin mamaki ne na murna. Ta ce yanzu ni ce zan haihu. Kun ga ta yanke ƙauna da kenan. Ni ce zan haihu wa ana ajuzun, bacin na gama tsufa na ratattake, wa haza ba ali sheka, shi ma mijin nawa ya gama tsufa. Inna haza la shay'un ajib. Ce lallai wannan abun kuwa da ban mamaki a ciki. Ƙalu, sai mala'ikun da suka zo bishara suka ce, a ta'ajabina min amrillah, yanzu kina mamaki ne da al'amarin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Kya yi mamaki da al'amari na Allah, inda ya aka ce Allah ya an gama kuma. Kai ne ɗan adam, idan aka faɗi wani abu wanda kai ya fi ƙarfin ikon yinka, sai ka ganin cewa waninka ma fa ba zai iya ba. Za ka iya rufe ƙofa ka ce a ba wanda zai iya wannan, domin ba ɗan adam ɗin da yake da ikon ya iya kaza. Amma duk abin da aka ce Allah, shi Allah ala kulli shay'in qadir ne, ba abin da zai gagare shi, komai mai ikon yi ne. Shi yasa ya ce rahmatullahi, sai suka ce rahamar Allah da albarkarsa su tabbata gare ku ya ku ahalin gidan Annabi Ibrahim, ya ku ahalin gidan annabta, innahu lalle shi Allah hamidun, abin ayabawa ne, majidun kuma mai girma ne. Qala kadhalik qala rabbuka huwa alayya hayy. Sai wannan mai bishara ko kuma Allah madaukakin sarki sai ya ce kazalik, kamar yadda ka faɗa haka ne Zakariya, matarka bakarara ce, ba ta haihuwa, haka nan gata ta kai munzalin tsufa, kai ma gashi ka kai munzalin tsufa, amma ƙala rabbuka, ubangijinka ya ce huwa alayya hayyin, yin hakan shi a gurinsa mai sauƙi ne. Ubangijinka ya ce ni wannan yin haka in yi haka shi yafi komai sauƙi. Matarka ta haihu alhalin a halittarta ba mai haihuwa ba ce, matarka ta haihu alhalin ta wuce shekarun haihuwa, wannan shi yafi komai sauƙi a gurin Allah. Ai haihuwar ba a ƙuruciya ba ne ko tsufa, a hannun Allah ne, kyauta ce kawai daga Allah, kyauta ce daga Allah. Nawa ne gasu suna da ƙuruciyar tasu amma Allah ya hana su haihuwa. Ashe haihuwar ba a ƙuruciyar ba ne, kyauta ce daga Allah. Haka wannan shine mai sauƙi a guri. Te idan kana so ka gane haka, wa qad khalaqtuka min qablu, ka kalli kanka ma halittar ɗan adam, ai na halicce ka kafin a kawo ga maganar yanzu a halicci waɗannan daga tsofaffi, a fitar da su daga cikin tsofaffi. Ka kalli shi tsohon da za a fitar da ɗan daga jikinsa ko tsohuwar da za a fitar da ɗan daga jikinta, ka kalli halittarsu tun daga kansu har zuwa asalin halittarsa annabi Adam. Shine wa qad khalaqtuka, na riga na halicce ka min qablu, kafin nan, walam taku shay'a, lokacin ba komai ba ne kai. Ma'ana na halicci ɗan adam a lokacin da da babu shi. To yanzu ga ɗan adam, dan ɗan adam ɗin da na halitta ya haifi ɗa, kuma in ƙaddara mai ya haifi ɗa sai ya zama min mai wuya. Inda akwai abu mai wuya, ai abin da zai fi wuya shine halittarsa da babu shi. Ya za ya ce wa qad khalaqtuka min qabl wa lam taku shay'a. Kamar faɗin Allah ne, hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Cewa wani lokaci ai hal ata ai qad ata alal insan, hakika wani lokaci ya zo wa mutum daga cikin zamani Lam yakun shay'an mazkura, wannan mutum bai kasance wani abu wanda yake abin ambato ba, babu shi. Sannan Allah madaukakin sarki ya zo ya samar da shi. To yanzu da shi mutum ɗin kawai a halicci wani daga jikinsa kuma sai ya zama yi wa Allah wahala. Ai wannan in akwai abin da ya fi sauƙi shine a ya fi sauƙi. To daga nan ne sai Zakariya sai ya roƙi Allah cewa rabbi ja'al li aya. Ce ya.